من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kaddara tattaruwar mu a wannan masallacin mai albarka na Masjid Da'wati wal Irshad, a wannan majalisin namu na karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lahiya ga musulmi. A yau muna 16 ga watan Safar, hijira daga Makka zuwa Madina 1447. Sha nawa ne? 16 na ce ko? Yawwa, jazakumullah, 14 ne ke cikin kaina. Sai nace 16, yawwa, 14 kenan. Jazakumullah khairan. Kenan wanda ya daidai da shekara miladiya 2025. Wannan shine darasinmu na 14 a cikin kitabus sala, hukunce-hukuncen sallah. Kafin mu ci gaba, taken karatunmu na yau shine دواء قلبك خمس عند قسوته، فدم عليها تفز بالخير والظفر. خلاء بطن وقرآن تدبره، كذا تضرؤ باك ساعة السحر، كذا قيامك جنح الليل أوسطه، وأن تجالس أهل الخير والظفر. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ina karanta wannan baitin ka kuji yadda tsikar jikina take tashi. A nan wani magani ne malam ya ba mu wanda kowanne musulmi yakan iya wani lokaci ya fama da wannan cutar. Ya ce maganin ƙeƙeshewar zuciya abubuwa guda biyar ne. Ka yi ƙoƙari ka dawama akan wannan abubuwan guda biyar, za ka rabauta da alkhairi. Wani ma bai san me ake ce ma ƙeƙeshewar zuciya ba. Mafi girman azabar da Allah zai maka a duniya shine ya barka da ƙeƙeshewar zuciya. Da Allah ya yi hushi da Yahudawa sai ce thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Da Allah ya hushi da su sai ya sa zuciyarsu suka ƙeƙeshe, ba sa son komi in ba sharri ba, ba abin da yake bakanta musu kar yake bakanta musu rai in ba alkhairi ba, in ba alkhairi ba. Haka ma munafukai sai Allah ya ce fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. A cikin zuciyarsu akwai rashin lahiya ta kekeshar zuciya, sai Allah ya ƙara musu kekeshewar zuciyar. Zaka gane kekeshewar zuciyar kai musulmi ta hanyar abubuwa guda biyu. Shine ka ji ka a wajen ayyukan alkhairi baka jin kuzari, kana sallah baka jin kuzari, wani aikin a zuwa makaranta baka jin kuzari, karatun Qur'ani baka jin kuzari. Na biyu kuma ka ji kana son wasu daga cikin ayyuka wanda suke na sabo, ka ji ba abun da kake so kaman ka zamna kana kallon fina-finai, ka ji ba abun da kake so kaman ka zamna a yi ta hirace-hiracen banza wanda ba su da amfani da gigara da abin da ya kama da haka. Da ka ji ka kana rago a wajen ibada amma nishaɗi a wajen abun da yake na al'amuran duniya, to alama ce tana kana fama da ƙeƙashar zuciya. Shine malai ce zan baka magani guda biyar, ya ce ka dawama a kansu za ka samu alkhairi. Na farko ya ce khala'u batnin wa qur'anin tudabbiruhu kaza tadarru'u bakin sa'ata sahari. Yace na farko shine nisantar yawan ƙoshi, yana nuhin inda dama ka riƙa yin azumi lokaci zuwa lokaci, in ma baka azumin to ka nisanci yawan ƙoshi. Yace wa qur'anin tudabbiruhu, da kuma yawan karatun alqur'ani da tadabburinsa, ma'ana tunanin ma'anonin alqur'ani. Domin akwai wanda suna karatun qur'ani amma qur'anin bai tasiri a zuciyarsu. Me ya jayo haka? Shine rishin sanin ma'anan alqur'ani. Shi yasa yake da muhimmanci ka yi ƙoƙarin sanin ma'anan alqur'ani, kana ƙoƙarin tunanin abin da ke a ciki. Sai ya ce na uku, ka riƙa ƙoƙarin tashi da dare kana tunanin Halittar Allah Maɗaukakin sarki, kana tunanin rayuwarka ya take. Ma'ana dai ka riƙa yi ma kanka hisabi: yaushe zan mutu? In na mutu, shin na yi abin da zai tseratar da ni? Da abin da ya kama da haka. Sai ce kada qiyamuka junhal layli awsatuhu, haka kuma ƙoƙarin yin qiyamul layli. Abin da yake nufi a nan shine yawan nafila. Sai ya ce wa an tujalisa ahlal khairi waz zafari, kuma kayi ƙoƙarin zama da mutanen alkhairi, mutanen kirki, wal khabari, da kuma mutane masu ilimi. Wannan abubuwan guda biyar in ka lazumce su, to zaka ga ƙeƙashar zuciyarka ya rage. Karatun Qur'ani da tunanin abin da ke cikinsa, yawan nafila, nisantar yawan ƙoshi, da kuma ƙoƙarin tunanin halitta ta Allah Maɗaukakin sarki da tunanin ya makomanka za ta kasance, da kuma zama da mutanen kirki, da kuma zama da ma'abota ilimi. Domin ma'abota ilimi tabbas zancen duniya zai taƙaita idan ana tare da su. Shi kuma duk lokacin da ake zancen duniya, duniya kawai ake zance, to ba abin da rayuwa za ta yi in ba shiga a cikin wannan zancen ba, har ya kai ga tamantar da mutum lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya tseratar da mu daga ƙeƙashewar zuciya. Idan ba a manta ba, za mu tashi babu du'a fi salati, babu mai bayani akan addu'a a cikin sallah. Mala ya ce haddathana Amr bin Uthman, haddathana Baqiyatu, haddathana Shu'aib an az-Zuhri an Urwata أن عائشة أخبرته تاباش لاباري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم akan cewa manzon Allah kana yad'u fi salatihi, ya kasance yana addu'a a cikin sallarsa, yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr, ya Allah ina neman tsarin ka daga azabar kabari, wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal, kuma ina neman tsarin ka daga fitinar Dajjal shahohi, wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, kuma ina neman tsarinka daga fitina ta rayuwa da ta mutuwa. Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami, ya Allah ina neman tsarinka daga saƙo, wal maghrami, da kuma bashi. Ana gane da kyau ko? Faqala lahu qa'ilun, sai wani mai faɗa ya ce masa ma akthara ma tasta'idu min al-maghram, ya manzon Allah na ga kana yawan neman tsarin Allah ya tsare ka daga bashi. Faqala, sai manzon Allah ya ce innar rajula idza gharima, ai shi mutum idan ya ɗau bashi, haddasa fa kadaba, zai yi magana yayi ƙarya. Ana gane da kyau ko? Ai wasu kuɗi ne nake jira, shi ba abin da yake jira. Wa wa'ada fa akhlafa, nan da wata, nan da kwana biyu, kwana biyu su zo su shalle. Wa wa'ada fa akhlafa, sai alkawali kuma ya saba. Wannan ko ɗaya ne daga cikin mummunan ɗabi'u ko? Ƙarya da kuma saba alkawali. A taƙaice manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowace sallah yana roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kare shi daga wannan abubuwan: azabar kabari, fitinar masihi Dajjal, fitina ta rayuwa da kuma fitina ta mutuwa. Sannan yana neman tsari daga faɗawa a cikin saɓo da kuma bashi. Ana gane da kyau ko? Da yawa daga cikin kun ba su neman tsari daga bashi. Akwai wanda ma shi ana bai sa bashi bai ma damu ba. Alama ce ta kana da matsala. Ana biyar ka bashi baka shiga damuwa ba. Da kaga ana biyar ka bashi ka shiga damuwa, to alama ce ta alkhairi. Irin ka ne Allah Maɗaukakin sarki zai iya biya maka bashi in ka mutu. Ana gane da kyau ko? Damuwa ta gaskiya fa, ba damuwa ta ƙarya ba. Ya kasance ba ka da ne shi yasa baka biya ba. Shi yasa malamai suka ce yana daga cikin abin da yake nuna haɗarin bashi da yanda musulunci ke tausayin mai bashi. Ya halatta ma dan saboda bashi ka ki zuwa sallar jam'i in kana tsoron wanda yake biyar ka bashi ya ritse ka, kun baka da abin da zaka bashi sai ƙarya. To malamai suka ce ya halatta ka samna a gida. Ana gane da ke ko? Shine Laraba suke cewa addainu hammun bil laili wa madallatun bin nahari. Shi bashi da dare damuwa ce ga mutunan kirki, in kuma a cikin ini ne a koda yaushe kana ɓoye don kada mai wannan biyan bashin naka ya ganka. Allah ka raba mu da bashi. Malai ce haddathana Musaddadun haddathana Abdullah ibn Dawud عن ابن أبي ليلى عن ثابت البناني عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن أبيه قال: صليت إلى جنب رسول الله صلى الله عليه وسلم في صلاة تطوع. لا يصلى أجيهم منظن الله أتكن وتصلى تنافلة. فسمعته يقول سنجي شينا تشوى: أعوذ بالله من النار, ina neman tsarin Allah daga wuta, wailul li ahlin nari, kuma bone ya tabbata ga 'yan wuta. Sai dai wannan hadisin bai tabbata ba, kenan wannan addu'ar bata tabbata ba yin ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. حدثنا أحمد بن صالح حدثنا عبد الله بن وهب أخبرني يونس عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة قال، للي أبو هريرة ياتي: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الصلاة، manzon Allah ya tashi zuwa sallah, wa qumna ma'ahu, sai muka tashi tare da shi. Faqala a'rabiyun, sai wani baƙauye ya ce fi salati, a cikin sallah, Allahumma arhamni wa Muhammadan, ya Allah ka ji kaina ni da Muhammadu, ka ji tausayin mu ni da Muhammadu, wala tarham ma'ana ahadan, sai dai kada ka ji kanta, kada ka ji kan wani tare da mu. Falamma sallama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da manzon Allah ya sallame, qala lil a'rabi, sai ya ce ma wannan baƙauyen, laqad tahajjarta wasi'an, ay dayyaqta wasi'an, haƙiƙa ka taƙaita wanda yake mai yalwa. Waye mai yalwa? Shine Allah. Wa rahmati wasi'at kulli shay, rahamata ta yalwaci kowa, kai kuma ka ce ka Allah ya ma kowa rahama, da kai da Muhammadu kawai. Yuridu rahmatullahi azza wa jalla, abin da yake nufi rahamar Allah mabuwayi maɗaukaki. Wannan hadisin ɗaya ne daga cikin ruwayoyin wannan bakauyen da ya zo yi hitsari a masallaci, sahabbai suka biɗi daka mishi kashi, da manzon Allah ya tseratar da shi. To shine cikin jin daɗin ne an zo cikin sallah sai ya ce, Allah, ni da Muhammadu mu kaɗai ka ji mu, sauran kaɗai musu albarka. To shine sai manzon Allah ya ce, ai yarwar, ai rahamar Allah ta yarwaci kowa. Na'am. A taƙaice wannan abin da yake nunawa nan, manzon Allah ya tabbatar da addu'ar da yi, yana nuna halaccin mutum ya addu'a a cikin me? A cikin sallah, ta farilla ce ko ta nafila. Domin nan manzon Allah ba cewa ya kai addu'ar ba, asali ma gyara mishi ma addu'ar ne yayi. حدثنا زهير بن حرب حدثنا وكيع عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن مسلم البطين عن سعيد بن جبير عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم، للي منظن الله، كان إذا قرأ، يا كسنتي إذن يكرن تسبح اسم ربك الأعلى، قال ينا تشيوا: سبحان ربي الأعلى. قال أبو داود، أبو داود خولف وكيع في هذا الحديث، أن سابع ما وكي أولا حديث. ورواه أبو وكيع وشعبة عن أبي إسحاق عن سعيد بن جبير عن ابن عباس موقوفا. Ma'ana an saba ma Waki a wajen wasu daga cikin marawaita hadisi sun saba ma Waki. Shi Waki ya ce manzon Allah ke faɗin haka, amma wasu marawaita suka ce Ibnu Abbasin shine yake mi, shine yake yin haka. Menene abin da yake yi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada, har zuwa ƙarshen surar. Menene muka kawo sabo a ciki? Subhana rabbiyal a'la, tasbihin da aka yi. An gane da kyau ko? Wannan sunna ne ya tabbata. A wata riwayar an rawaito manzon Allah da kanshi ke yin haka, a wata riwayar an tabbata an rawaito Ibn Mas'ud, Ibn Abbas yake yin haka. Ka'ida ce a wajen malaman hadisi suke cewa fi'lu sahabi fi ma la majala lirra'yi fihi lahu hukmun raf'i. Idan sahabi yayi wani abu na ibada wanda an san irin wannan ibadar ba kowa yake, babu wanda yake da damar ya ce a yi ta in ba manzon Allah ba, to in sahabin ya yi ta koda bai ce manzon Allah ne ya ce a yi ba, ana nufin kawai manzon Allah ne ya hukunta haka. Ana gane da kyau ko? Balle ma an rawaito a wata riwayar manzon Allah na yin haka. Dan haka kenan sunna ne ka karanta sabbih isma rabbikal a'la cikin sallah. Ana gane da kyau ko? Kuma ka ce subhana rabbiyal a'la. Sai dai yana da kyau faɗin subhana rabbiyal a'la da yanayin karatun naka ya bambanta. Sabbih isma rabbikal a'la.
Subhana rabbiyal a'la. Kenan kada ka ce sabbih isma rabbika, sabbih isma rabbikal a'la, subhana rabbiyal a'la. Allah gane da ke ko? A to wannan shine kenan.
Liman ko zai daga mutum guda ba shi kadai cikin yana misali.
Ban gane ba.
Kamar wannan ne ya ɗauka.
Eh.
Misali liman.
Eh.
Ko da kuma musulman magana. Kuma kuna iya yin zuwa da shi a karanci haka.
A'a, ai shine nake cewa haka yanda na yi ba a yin haka. Domin yanda na yi haka kaman nasa wannan karatun a cikin Qur'ani ne. Yana da kyau kenan ya bambanta. Sabbih isma rabbik, sabbih isma rabbiyal, yani ma abin yake. Sabbih isma, yawa, sabbih isma rabbikal a'la, subhana rabbiyal a'la. An gane ko? Kenan ita kayi ta ba yanayin me ba? A? Eh, a bayyana za a yi. A bayyana ake yi.
Ina magana.
Na.
Akwai da ke.
Eh.
Kamar liman mai yana iya ta karanci haka. Ko a bambanta sauti.
Eh, sosai yana yi.
Yana liman.
Sosai yana limanci. Insha Allah yau ma za mu yi haka. An gane da kyau ko? Ina yin wannan sunnar amma a wancan masallacin nan ban taɓa yin ta ba don ba mu taɓa karatun ba. Wancan masallacin da muka yi tafsirin sabbi mun yi bayanin haka, to shi yasa su ina yi musu haka nan. Ana gane da kyau ko? Na'am. Duka kowace ya halatta yi. Akwai malaman da suke ganin a nafila kawai ake yin haka, amma magana mafi inganci mutlaka ya zo, kowace sallah ana iya yi. Ana gane da kyau ko? Kenan in ka ji wani malami ya ce a nafila kawai ake, akwai shi ma ya dogara da magana wasu malamai ne, amma akwai malaman da suka je kowace sallah ana yi. Wallahu ta'ala a'lam. Wa iyyakum. Mali ya ce haddathana Muhammad ibn al-Musanna, haddathani Muhammad ibn Ja'far, حدثنا شعبة عن موسى بن أبي عائشة قال كان رجل يصلي فوق بيته. Wani mutum ya kasance yana sallah a kan gidansa, ma'ana a saman gidansa. Wa kana idza qara'a, sai ya kasance idan ya karanta alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, qala, sai ya ce subhanaka fabala, tsarki ya tabbata a gare ka, eh tabbas. Fasa'aluhu an dhalika, sai suka tambaye sa game da haka, faqala, sai ce sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na ji wannan daga manzon Allah. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce qala Ahmad, Imam Ahmad ya ce yu'jibuni fil faridati, yana birge ni a sallar farilla, an yad'u bima fil qur'ani, idan mutum zai addu'a yayi addu'ar da ta zo a cikin alqur'ani. Wannan ra'ayin Imam Ahmad ne bin Hanbal. Shi a ra'ayinsa in zaka addu'a ɗaya cikin biyu ne, imma ya kasance addu'ar manzon Allah ya taɓa yin ta a cikin sallah, ko ya kasance bai taɓa yin ta ba amma addu'a ce ta alqur'ani. Misalin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, kun ga ta zo a cikin alqur'ani. Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ita ma wannan ta zo a cikin alqur'ani. To shi yana ganin duk addu'ar da zaka yi in dai ba ta manzon Allah bace sallallahu alaihi wasallam, to ka tabbata ta alqur'ani ce zaka yi. Ra'ayinsa kenan. Amma magana mafi inganci, in dai da larabci zaka yi a sallah ta farilla, duk abin da kake so ka roki Allah madaukakin sarki. Abin da wannan hadisi yake nuhi shine wani mutum ne daga cikin sahabbai, ana gane da kyau ko? Ya zo yana sallah, sai idan ya kawo, idan ya karanta suratul Tin, ya kawo a ƙarshen ayar alaysa dhalika biqadirin ala suratul insan, kiyama ko suratul kiyama, na dan akwai na suratul Tin shi ma daban. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, sai ya ce subhanaka fabala. Sai aka tambaye sa dan me yasa kake haka, sai ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi haka. Wannan sai nuna kenan sunna ce idan ka kawo irin wannan wuraren na suratul qiyama da suratul Tin. Mu ji fassarar su. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, shin Allah baya da ikon ya tayar da matattu?
Wannan shi ake cewa a balaga al-istifhamu at-taqriri, ma'ana tambaya ce ta tabbatarwa. Asali ba tambaya ba ce, Allah tabbas yana da ikon ya tayar da matattu. Ana gane da kyau ko? Shine ma ma'anan subhanaka fa bala. Kinan wannan tambaya ce wadda ba wai ana son ka ba da amsa ba, a'a, tambaya ce wadda ake tabbatar maka da cewa tabbas Allah yana da ikon ya tayar da matattu. Shine al-istifhamu at-taqriri. Kenan ya zo a sunna sai ka ce subhanaka fa bala a cikin sallah, shi ma ya halatta ayi haka. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu zo na suratul tin, shi ma sai mu yi bayanin shi a gaba. Mala ya ce babu miqdarin ruku'i was sujudi, babu mai bayani akan adadin jimawar da ake a cikin ruku'i da sujada. حدثنا مسدد حدثنا خالد بن عبد الله حدثنا سعيد الجريري عن السعدي عن أبيه عن أمه قال رمقت النبي صلى الله عليه وسلم في صلاته. Na kula da manzon Allah a cikin sallarsa, ma'ana manzon Allah na sallah sai na ƙura masa ido ina kallon ya yake yi. Fakana yatamakkanu fi ruku'ihi, sai ya kasance yana gamewa a cikin ruku'insa. Ya tamakkanu ma'ana kamar yana ɗanfar hannuwansa da kyau ya kahe, kamar yadda ka san soji in ya zo sara ma mai gidan shi yadda yake kahe, wannan ana ce mishi at-tamkin, makkana. Kenan manzon Allah yana gamewa da kyau a cikin ruku'insa, wa sujudi haka a cikin sujadarsa. Ana gane da kyau ko? Qadra ma yaqulu subhanallahi wa bihamdi, gwargwadon abin da zai ce subhanallahi wa bihamdi salasan, sau uku. Ana gane da kyau ko? Wannan shine abin da wannan hadisi ke suna na muna a wajen sujada ana so mutum ya kahe da kyau, ba mutum yana motsi ba, ko a wajen ruku'i shi ma haka. Kuma mutum ya jima alal aƙalla daidai faɗin subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi sau uku. Wannan shine kenan. Malaki haddathana Abdul Malik ibn Marwan al-Ahwazi حدثنا أبو عامر وأبو داود عن ابن أبي ذئب عن إسحاق بن يزيد الهذلي عن عون بن عبد الله عن عبد الله بن مسعود قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ركع أحدكم, إذن أينك يي ركوئي, فليقل تو يتي ثلاث مرات سو أكو سبحان ربي العظيم وذلك أدناه. Wannan kuma shine mafi ƙarancin abin da zai ce, shine ma'anan wa zalika adnahu. Wa idza sajada, idan kuma yi sujada, falyaqul, ya ce subhana rabbiyal a'la salatan, sau uku, wa dhalika adnahu, wannan shi ma shine mafi karanci. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce hada mursalun, wannan hadisi mursal ne, mursalun Aunun lam yudrik Abdullahi, domin Aun bai isko Abdullahi bin Umar ba. Abinda ake ce ma hadisi mursal, mai Baiquniya ya ce wa mursalun ma fihi wa mursalun minhu sahabiyyu saqat, shine hadisin da tabi'i zai rawaito ya ce manzon Allah ya ce kai tsaye ba tare da ya kawo sahabi ba, ko kuma ya ce sahabi ya ce manzon Allah ya ce, alhali kuma an tabbata shi bai haɗu da mi ba, bai haɗu da sahabin ba. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. A taƙaice alhadithu da'ifun lakin al'amala alaihi, hadisin bai inganta ba min jihatil isnad, amma min jihatil matan ya inganta. Ana gane da kyau ko? Sujada, ruku'i, subhana rabbiyal a'la, alal aqalla kace so nawa kenan. Wannan yake nuna kana iya wucewa akan nawa? Akan uku kin. Ana gane da kyau ko? Wallahu ta'ala a'lam. Mala ya ce haddathana Abdullah ibn Muhammad az-Zuhri haddathana Sufyan haddathani Isma'il ibn Umayyah sami'tu a'rabiyan yaqulu, na ji wani bakauye yana cewa, sami'tu Aba Hurairah yaqulu, na ji Abu Hurairah yana cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, man qara'a minkum wattini waz-zaitun, duk wanda daga cikin ku ya karanta wattini waz-zaitun, fantaha ila akhiriha, sai ya kai a ƙarshenta, Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Ana gane da kyau ko? In ya faɗi wannan kalimar ta ƙarshe, falyaqul, ya ce bala, tabbas. Ana gane da kyau ko? Bala, tabbas. Ma'ana kenan bala, tabbas, eh, haka ne. Domin ma'anan alaysa Allahu bi ahkamil hakimin shine, shin ba Allah ba ne mafi hikiman masu hikima? Ana gane da kyau ko? Me ake ce ma hikima? Alhikmatu huwa wad'u shay'i fi mawdi'ihi alla'iq bihi. Abinda ake ce ma hikima shine a sanya abu a inda ya dace da shi. Kenan alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, shin ba Allah ba ne mafi hikimar masu hikima? Kenan in ka ce bala, kenan kana nuhin eh, tabbas haka ne, Allah shine mafi hikimar masu hikima. Ana gane da kyau ko? Na. Ina tsammanin an ga bakon huska ko? To ina da kyau a tambaye shi ka a zo batan kai ne yayi.
Shi ni ma.
Ku yi mishi magana.
Ko can na da babban malami.
To tana iya ba a mantine wani yawwa.
Can ne ga sabon masallaci can. Ko ban da babban malami yake ba.
Na. Jayyid. Aha. Yace wa man qara'a la uqsimu bi yawmil qiyamah, wanda kuma ya karanta la uqsimu bi yawmil qiyamah, falyaqul. Man qara'a la uqsimu bi yawmil qiyamah, duk wanda ya karanta la uqsimu bi yawmil qiyamah, fantaha ila, sai ya kare zuwa ga alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al mauta, falyaqul, to ya ce bala, shi ma ya ce bala. Wa man qara'a wal mursalati, wanda kuma ya karanta suratul mursalat, fa balaga, sai ya kai ga fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, da wani labari ne bayan wannan za su yi imani? Wannan shi ake cema al-istifhamu al-inkari. Ana gane da kyau ko? To bayan wannan labarin na alkur'ani, to wani irin labari ne kuma za su gaskatarwa? Kamar ana munanta abin da suke yi ne na ƙaryata alkur'ani mai girma. Ya ce falyaqul amanna billahi. To idan ka karanta wannan, kai sai ka ce amanna billahi, mu mun yi imani da Allah, ba ma ƙaryatawa kamar yadda kahurai suke ƙaryatawa. Qala Isma'il, Isma'il ya ce dhahabtu u'idu ala ar-rajuli al-a'rabi, naje in maimaita ga wannan mutumin ba ƙauyen abin da ya faɗi, wa anzuru, dan in duba, la'allahu ay akhta'a, dan ya duba ya gani mai yiwa ya kuskure a cikin abin da ya faɗi. Kenan faqala, sai ya ce yabna akhi, ya kai ɗan uwana, atazunnu anni lam ahfazhu, kana zaton cewa hadisin da na baka labari ban haddace shi ba da kyau ba ne, shi yasa haka ke maimaitawa dan ka in yi kuskure? Laqad hajajtu 60 hajjatan, na yi hajji guda 60, ma minha hajjatun, babu wani hajji a cikin hajjin nan da na yi, illa wa ana a'rifu al-ba'ira alladhi hajajtu alaihi, face na san raƙumin da na yi hijira a kansa. Ana gane da kyau ko? Abin da yake nufi kenan dai shi mutum ne wanda in ya haddace abu baya manta shi. Sai dai hadisin da'ifi ne, bai inganta ba, domin akwai ibham a ciki. Wa mubhamun ma fihi rawi lam yusam. A cikin hadisin akwai wani rawi wanda ba a gai sunan shi ba, shine a arabi kinnan, ba a gai wane ne ba, domin a arabi ba sahabi ba ne a nan. Da sahabi ne sai a ce aljahalatu fi sahabati la tadurru. In sahabi ne ba a san sunan shi ba ya rawaito hadisi, wannan baya cutarwa a wajen karɓan hadisin. Amma wanda ba sahabi ba, ba za a karɓi hadisin ba sai an san wane ne shi. A taƙaice wannan hadisin bai inganta ba, amma abubuwa guda biyu da suka zo a ciki sun inganta a dangane da matani. Shine idan aka ce alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, Sai a ce subhanaka fabala, ya tabbata. Sai na biyu, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, shi ma sai a ce mi subhanaka fabala. Wannan sun tabbata, amma na fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, shi wannan bai tabbata ba. Ana gane da kyau ko? Wallahu ta'ala a'lam. Mala ya ce haddathana Ahmad ibn Salih wa ibn Rafi' qala haddathana Abdullah ibn Ibrahim Ibn Umar bin Kaysan حدثني أبي عن وهب بن مانوس قال سمعت سعيد بن جبير يقول، ناجي سعيد بن جبير yana cewa سمعت أنس بن مالك يقول، ناجي أنس بن مالك yana cewa ما صليت وراء أحد بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم، ban taɓa sallah ba bayan wani banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ashbaha salatan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda sallarsa ta yi kama da sallar manzon Allah, min hadal fata, kamar wannan yaron. Ya'ani yana nuhin Umar ibn Abdul Aziz, Umar dan Abdul Aziz. Ana gane da kyau ko? Anas ne yake cewa ban taɓa sallah ba bayan manzon Allah, ban taɓa sallah bayan wani ba da yake sallah irin sallar manzon Allah kamar wannan. Sai ya nuna Umar bin Abdul Aziz. Ana gane da kyau ko? Tunda shi tabi'i ne. Qala, sai ce fa hazarna fi ruku'ihi ashra tasbihatin, sai muka kiyasta, shine fa hazarna ay fa qaddarna, sai muka kiyasta jimawar da yake a cikin ruku'i ashara tasbihatin, subhanallah sau 10. Wa fi sujudihi, a cikin kuma sujudarsa, ashra tasbihatin, shi ma subhanallah sau 10. Sai ya nuna kenan yana dan me, yana dan jimawa a cikin me, sujada da ruku'i. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce qala Ahmad ibn Salih qultu lahu manus aw mabus, manus dai ko mabus? Qala, sai ce amma Abdurrazzaq fa yaqulu mabus, amma malami na Abdurrazzaq ni mabus yake cewa. Wa amma hifzi fa manus, amma ni abin da na haddace kamin shi manus ne. Wa hadha lafzu ibn Rafi'in, wannan lafazi na Ibn Rafi' ne. Qala Ahmad ibn Sa'id bin Jubair an Anas ibn Malik. Wannan hadisin shi ma bai inganta ba. Kenan hadisin da ya inganta shine wancan wanda me yake da suna ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in zaka kiyasta jima wanda yake a cikin ruku'i mafi yawanci a salloli na farilla shine subhanallahi wa bihamdihi sau nawa? Sau uku. Sai ya nuna haka yake yawan yi, amma wata ran yana jimawa hiya da haka. Wallahu ta'ala a'lam. Mali ce babu a'dha'i sujudi, babu mai bayani akan a gaɓoɓin da ake sujada a kansu, gaɓoɓin da ake yin sujada a kansu. حدثنا مسدد وسليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن عمرو بن دينار عن طاووس عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، daga manzon Allah ya ce umirtu, an umurce ni. Qala Hammadun, Hammad ya ce umira nabiyukum, ma'ana an umurci annabinku. Waye umurce sa? Waye umurce sa? Allah Maɗaukakin sarki. An yasjuda ala sab'ati a'zumin, yayi sujada akan gaɓoɓi, ana gane da kyau ko? Akan gaɓoɓi guda takwas, guda bakwai, shine an yasjuda ala sab'atin, nan bai ka a'zum ba, yayi sujada akan gaɓoɓi guda bakwai. Wala yakuffa sha'ran wala thawban, kuma kada ya kame gashi ko kuma kaya idan zai yi sujada. Za ka yi sujada kayanka sun zubo, sai ka ce bari in tattare su don kasu tabi kasa. A'a, bar su su ma su yi ni su yi sujada. Gashi ke gare ka mai yawa, ka yi sujada sai ya faɗo ƙasa, kaka ce bari in ɗauke shi. Kenan wannan sai ga Laraba ko da kuma masu kwakwale kwakwale masu tara gashi. Kusa yanzu ba Laraba kawai ke tara gashi ba. Wannan shine kenan. Malai ce haddathana Muhammad ibn Kathir akhbarana Shu'batu an Amr ibn Dinar an Tawus an Ibn Abbas an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzon Allah ya ce umirtu, an umurce ni, wa rubbama qala, Wataran Ibnu Abbas ma yana cewa umira nabiyukum, an umurci annabinku, an yasjuda ala sab'ati arabin, arab ay a'ba, an umurci annabinku yayi sujada akan gabbai guda bakwai. Wannan hadisin abu biyu yake nuna muna. Abu na farko, sujada ana yin ta ne akan gaɓoɓi guda nawa? Guda bakwai. Za mu zo mu zano su da ƙarshe. Abu na biyu da yake nuna muna shine in za ka yi sujada komi naka ka bar shi shi ma ya yi mi ya yi sujada. Kayanka, hatta ma gashinka manzo Allah ya ce ka bar shi. Geme shi ma a bar shi ya yi sujada. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Shi yasa ya tabbata ma a wata riwayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana idan ka zo sallah ka yaye hannun rigarka. Ana gane da kyau ko? Ka naɗe shi, ko kuma ƙafar wandonka ka naɗe ta, ka bar ta ita ma ta faɗi ta yi sujada ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine kenan. Malamai suka ce hikimar da yasa aka hana ka jaye kayanka shine don jaye kayan naka da za ka yi, kaman kana kyamar kayan naka su yi ma wa sujada, su yi ma Allah sujada ne. Ana gane da kyau kenan. A cikin wannan kamar akwai wata alama ta ɗan girman kai a ciki. Wannan shi da kenan, wallahu ta'ala a'lam. Sai dai malamai suka ce ba haramun ba ne, karahatu tanzihin ne, ma'ana makruhi ne, amma dan ka jaye ba za a baka zunubi ba. Amma kada ka jaye shi zai za a baka lada, domin kaman ka ƙara nuna kankan da kai gaba ga Allah madaukakin sarki, ka nuna zaka iya ɓata kayanka dan Allah. Malai ce haddathana Qutaybah ibn Sa'id haddathana Bakr ya'ni ibn Mudar عن ابن الهادي عن محمد بن إبراهيم عن عامر بن سعد عن العباس بن عبد المطلب أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يا جماعة الله يناتيوا إذا سجد العبد إذا باوى يي سجدا سجد معه سبعة آراب, to gabbai guda bakwai za su yi sujada tare da shi. Wajhuhu, huskarsa, wa kaffahu, da tahin hannuwansa, wa rukubatahu, da gwiwowinsa, wa qadamahu, da kuma dugadugansa. Ana gane da kyau ko? To, mu karanta na biyu sai mu ƙara bayani. حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا إسماعيل يعني ابن إبراهيم عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رفعه يا أوكك حديث قال يتي إن اليدين تسجدان, lallai hannaye su ma suna sujada, kama yasjudul wajhu, kama yanda huska take sujada. Fa idza wada'a ahadukum wajhahu, dan haka idan ɗayan ku ya aje huskarsa a ƙasa, falyada yadaihi, to ya ɗora hannayensa. Wa idza rafa'a, idan kuma ya ɗago, falyarfa'ahu ma, su ma ya ɗago su. Wannan hadisin abin da yake nunawa, gaban sujada jumlatan guda uku ne. A jimilce gaban sujada guda nawa ne? Guda uku ne. Huska da mi da tahin hannuwa. Tahin hannuwa za a ce ba hannuwa ba, dan in ka ce hannuwa hatta wa'anga su ma sai me wa'anga su ma sun shiga. Alhali kuma kuskure ne kama aje hannuwanka a cikin me, a cikin sujada. Za mu ga wannan akwai hani da manzo Allah akan haka. Tahin shi kadai ake so ya sujada, shi kadai ake so ya zamna ƙasa. Da me kuma gwiwowi, ana gane da kyau ko? Da kuma dugadugai. Wannan shine kenan. To kenan in za a kilga su guda bakwai, huska ɗaya ko? Tahin hannu su nawa ne? Uku kenan. Gwiwa ɗa nawa ne? Sai mai ɗa guda ko? Amma ana bayani akan me yake da suna al'aksar ko? Mafi yawa. Biyu yayi nawa kenan? Biyar. Sai me? Duga, ba a ca ƙafawa, duga dugai. Don in ka ce ƙafa ita ce wannan, wannan duka ƙafa ce. To amma diddige shine wannan diddigen ƙafa na gaba, ga diddigen ƙafa na ina? Na baya. To wannan shine a tahin ƙafa ko? Na'am. To tahin ƙafa, amma nan ana ce mishi diddige. In an ce tahin duka ne nan, tahi hannun ya shiga a ciki.
Tahi duk inda wanga horin yake menene? Tahi ne. To amma a cikin tahin shi ma akwai dudduge. Ana gane da kyau ko? Akwai ‘yan yatsu kuma.
Wannan shi an taki gare ka shi nan.
Wanne?
Wannan ne.
Wanga ko?
A'a, nan ne. Bakin nan.
Ko tsaya.
Nan taki.
Eh.
Bakin nan kuma bayan rubi.
A'a, in aka ce tahi, kun ga daga nan zuwa nan duka tahin ƙafa ne. Duk inda horin nan yake tahin ƙafa ne. Ana gane da kyau ko? Da larabci ana ce masa batnul qadam. Ana gane da kyau ko? Cikin ƙafa, saman ƙafa. To na Hausa sai su ce tahi da kuma sama. Amma tahi yana nuhin duka nan horin ga. To duddige nan ga da kuma nan, imma baya ko kuma gaba. Ana gane da kyau ko? Wannan shi da kenan. Wannan istilahi ne, kowanne zai aiki da abin da ke ganin shine daidai a wurin shi. Amma dai ni abin da na sani kenan, duddigen kafa shine horin kafa na ciki. Me yake da suna tahin kafa shine horin kafa na ciki. Duddige kuma akwai na baya akwai na gaba. Na gaba shine ƙasan 'yan yatsu, to shine ake nuhi a nan a wajen me? A wajen sujada. Wannan shine kenan. A taƙaice, duk wanda ya sujada wa'annan gaɓoɓin ɗaya daga cikin su bai taɓi ƙasa ba, bai yi sujada ba, ya dai wani abu. Ana gane da kyau ko? Shi yasa al-Imam Ibn al-Qayyim me suna a cikin hadu me suna Zadul Ma'ad yake cewa da mutum zai yi sallah ya yi sujada ya aza duk abin da ake azawa, sai dai hancinsa ne bai aza ƙasa ba, ya ce sujadarsa ba ta yi ba. Idan kuma sujada ba ta yi ba, sallah ta yi? Babu sallah. Idan aka ce huska ana nuhi goshi da mi da hanci, su za su taɓi ƙasa. Wallahu ta'ala a'lam. Mala ya ce babun fil rajuli yudriku al-imama sajidan kaifa yasna'u. Babu mai bayani akan mutum zai isko liman yana a cikin sujada, shi ya zai yi? Tsayawa za ka yi kace bari in gani in raka'a ta ƙarshe ce sai in kabarta sabuwa. Kun ga san akwai masu yin haka ba. Mai yiwa wanda suka ce na'am kin nan sun sha yin haka nan. Kaga mutum ya zo masallaci isko ana sujada sai bari in gani ka a zo raka'a ta ƙarshe ce. Ya tsaya sai ya ga an tashi sannan ya kabarta. Ya ga kayi asarar wannan sujada da ba a yi tare da kai ba. Sai sallame ya sake sabuwa. Kun ga wannan mutum ya makan shi asara. Wannan shi ne kenan, wallahu ta'ala a'lam. To gashi dai malai ce haddathana Muhammad ibn Yahya bin Faris anna Sa'id ibn al-Hakam haddathahum akhbarana Nafi' ibn Yazid haddathani Yahya ibn Abi Sulaiman عن زيد بن أبي العتاب وابن المقبري عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جئتم إلى الصلاة إذا كوكا زو وجن صلى ونحن سجود سيكوكا إسكو منا سجدا فاسجدوا توكما كوي سجدا ولا تعدوها شيئا سيدي kada ku kilga wannan sujada a cikin sallar ku. Ma'ana ku dai kun yi tare da liman kun samu ladarta, amma ba za ku kilga ta ba a cikin sallar ku. Shine ma'anan wala ta'udduha shay'an. Ba za ka ce ba tun na samu sujada guda tare da liman, da haka in na zo ƙarshe sujada guda zan yi ba bi ba. Shine abin da ake nihi. Wa man adraka raka'ata, duk wanda ya isko raka'a guda, faqad adraka salata, to haƙiƙa ya iski sallah. Wannan hadisi dalili ne akan ka'ida da malamai suke cewa la tudraku salatu wal waqtu illa bi idraki raka'a. La tudraku salatu wal waqtu illa bi idraki raka'a. Mutum baya samun sallah ko kuma ya samu lokaci sai in ya samu raka'a. Bil misali yattadhi al maqal. Ka zo sallar juma'a sai ka isko ana sujada ta ƙarshe, ka samu sujadar nan ta ƙarshe aka sallame. Yanzu an sallame, kai me za ka yi? Za a cewa ka samu juma'a? Baka samu juma'a ba. Dan me? Dan baka samu raka'a ba. Amma da ka samu raka'a guda, ko da ko ka isko ana kame da guyoyi ne, ka kama guyowinka, to ka samu juma'a. In ka tashi raka'a guda za ka ci kowa. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan.
Bayan haka ba za a ce ba mutum ya yi sallah a lokaci sai in ya samu ƙasa, sai in ya samu raka'a guda zuwa sama. Misali, la'asar, an yi la'asar kusan rana ta kusa faɗuwa, ka tashi ko kuma ka tuna baka yi sallah ba, kana shigowa masallaci ka kabarta sallah, ka yi raka'a guda sai rana ta faɗi. A wannan lokacin ka samu ne? Ka samu me? Ka samu la'asar a lokaci. Ka samu lokacin la'asar da lokaci ne wanda yake na daruri, tunda kai larura shine ka manta ko kuma kwana ya ɗauke ka. Wallahu ta'ala a'lam. Mala ya ce babu sujudi ala al-anfi wal jabaha, babu mai bayani akan sujada akan goshi da kuma hanci. حدثنا ابن المثنى حدثنا صفوان بن عيسى حدثنا معمر عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم للي منظر الله رؤيا على جبهته an gani akan goshinsa wa ala arnabatihi da kuma akan karan hancinsa, shine arnaba, arnabatul anf shine karan hanci. An gani akan goshinsa da kuma akan karan hancinsa atharu tinin, alama talaka, min salatin sallaha bin nasi, a wata sallah da ya sallatar ma mutane. حدثنا محمد بن يحيى حدثنا عبد الرزاق عن معمر نحوه. An samo kuma hadisi daga Ma'mar makamancinsa. Abun da yasa sahabbai suka kawo wannan hadisin dan su nuna muna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sujadarsa da goshi da hanci gaba ɗaya suna taɓa me? Suna taɓa ƙasa. Kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Da haka in kai sallah hancinka bai taɓi ƙasa ba ko goshinka bai taɓi ƙasa ba, to sallah ka ta lalace. Domin in babu sujada babu sallah. Sujada tana daga cikin rukunnan sallah. Lokaci yayi? A ko da saura? Minti 10. Jayyid. Malai ce babu sifati sujudi. Wannan hadisin kuma ya abku ne lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya muhulkin Lailatul Qadr. Manzon Allah yana dan bacci da yake dan yi kaɗan kamin ya tashi, ko bayan ya yi sallah ta qiyamul layli kamin ya tashi zuwa sallar asuba, sai mahulkin ga nan yana sujada a cikin ruwa. To kuma a asubar da manzon Allah ya zo ba a lokacin damuna ba ne, suna cikin sallah kuma aka yi ruwa har sai da masallaci jike. Shine a wannan lokacin suka ga huskan manzon Allah, goshinsa da hancinsa da me? Da laka. Yana nuna kenan hancin ko duk lakar da ke da kwai inda zaka sujada sai ka azami, in hancin yana so ya cika da laka. Wannan shine kenan. Babu sifati sujudi, baya bayani akan siffar sujada, ya ake yin sujada. Haddathana Rabi' ibn Nafi' Abu Tauba haddathana Sharik an Abi Ishaq qala wasafa lana al-Bara ibn Azib, Bara bin Azib ya siffanta muna ma'ana yanda ake sujada. Fa wada'a yadayhi, sai ya dora hannayensa a ƙasa, wa atamada ala rukubataihi, ya dogara akan gwiwowinsa, wa rafa'a ajizatahu, kuma ya ɗaga gindinsa. Wa qala, sai ce haka za kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasjudu, haka manzo Allah ya kasance yana sujada. Ma'ana ana nufin ƙugu, ma'ana ƙugun ya ɗaga sa bai matse cikinsa ba da ƙawahunsa da shi. Na'am. Malai ce haddathana Muslim ibn Ibrahima حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال اعتدلوا في السجود, كديديتا أتكين سجدركو, ولا يفترش أحدكم, كما كذا ɗayanku ya shinhiɗa zira'aihi, karan hannuwansa, iftirashal kalbi, kamar yadda kare yake shinhiɗa hannuwansa. Malam Binyamin zo nuna muna kada mutum ya shinhiɗa hannuwansa a wajen sujada yanda kare yake shinhiɗa hannuwansa. Na'am, jazakumullahu khairan. Kuna gani wanda ba su gane ba suna isa ko su gani. Kun ga karan hannayen nasa ya aje su a ina? Ya aje su a ƙasa. To wannan shi manzon Allah ya hana. Kenan karan hannuwansu ɗago daga ƙasa. Domin an ce tahi ne ke taɓin ƙasa ba mi ba, ba hannuwa ba.
Mali ce haddathana Qutaybatu haddathana Sufyanu an Ubaidillah ibn Abdullah an ammihi Yazid ibn al-Asam an Maimuna anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kana idza sajada. Maimuna matar manzon Allah tace manzon Allah ya kasance idan yayi sujada jafa baina yadaihi, yana nisantar da tsakanin hannayensa, hatta law anna bahmatan, har ma sai ya kai da a ce wata ‘yar tumkiya, bahma ita ce ‘yar ƙaramar akuya ko ‘yar ƙaramar tumkiya ko bunsuru, duk ana ce musu bahma. Aradat an tamurra tahta yadaihi, taso har sai ya kai ga da a ce wata ‘yar tumkiya ta so ta biya a tsakiyar hannayensa, marrat, da za ta iya ta wuce. Ana gane da kyau? Malam Binyamin ya kare ba ta so ka nuna muna. Na'am. Yawwa, to kun gani yanda ya buɗe hannu, tace da a ce wata ‘yar ƙaramar tumkiya za ta so ta wuce, da za ta iya ta mi, da za ta iya ta wuce a tsakanin wannan wurin. Ana gane da kyau ko? Wannan shine ma'ana dai yana nuna yanda manzon Allah yake buɗe hannuwansa a wajen me? A wajen sujada. Amma dai yana da kyau a san da cewa wannan in kana kai kaɗai ko kai ne limami. Dan yanzu a cikin sahu kai wannan ina ji sai ka bankaɗe mu, sai ka bankaɗe na gehen ka. Manzo Allah ko ya ce la darara wala dirar. Wannan shine kenan. Kada ka cutar da wani kuma kai kada kai ma wani ya cutar da kai. Kenan zaka iya ka gyara hannuwanka, wannan ba zai rage ma sallar ka daraja ba, tunda ai larura ce ta kana cikin sauni baka yi yanda kake so ba. Amma kai kadai ke yi ko kai ne limami, to ka buɗe yanda kake so. Wallahu ta'ala a'lam. Mali ce حدثنا عبد الله بن محمد النفيلي حدثنا زهير حدثنا أبو إسحاق عن التيمي الذي يحدث بالتفسير، wanda yake ba da labari game da tafsiri, ma'ana domin ɗalibi ne daga cikin ɗaliban Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud kuma ya shahara da mi? Da tafsirin Alkur'ani mai girma. An Ibn Abbas, daga Ibn Abbas kala ya ce ataitu nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, na zo wajen manzon Allah min khalfihi, ta bayansa, fara'aitu bayad ibtaihi, ma'ana manzo Allah na cikin sujada sai na zo ta bayansa, fara'aitu bayad ibtaihi, sai na ga warin lallakuwarsa, wa huwa mujakhin, ana gane da kyau ko? Alhali ya ɗaga ƙugunsa, ana gane da kyau ko? Shine ma'anar mujakhin, ma'ana kamar yayi botso. Qad farraja baina yadayhi, ya raba tsakanin hannayensa, ma'ana hannayensa bai game su da me yake da suna da ɓangarensa ba, da jikinsa ba. Na'am. مالك حدثنا مسلم بن إبراهيم حدثنا عباد بن راشد حدثنا الحسن حدثنا أحمر بن جزء صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، صحاب منزن الله. Kun gani akwai daga cikin sahabbai mai suna Ahmar. Wannan sunan ban taɓa jin shi ba. Ana gane da kyau ko? Bari in rubuta shi kenan a cikin dictionary. Akwai wasu sunaye duk mai neman sabon suna yanzu akwai su, ga sunan ne sun yi me yake da suna, ban ma san adadin su ba, sun yi a kilga. A kwararo maka sai ka zaɓi wanda kake so. Kenan Ahmar kana iya samu ɗa ka same shi Ahmar, Ahmad. Kun gani? In ƴan tawaye ne ma kana iya, tunda ƴan tawaye mafi yawanci Hausa haka suke yi. Hassan da Husaini, Salim da Salima. An gane ko? To Ahmad, Ahmar misali. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza sajada, manzo Allah ya kasance idan ya sujada, jafa baina adudaihi, yana nisantar da gaɓoɓinsa, an jambaihi. A al'adud su ne me yake da suna damutsa kenan, yana nisantar da damutsansa an jambaihi, daga gehensa na jiki, hatta na'wiya lahu, ai hatta narfaka lahu, har sai ma mun ji tausayinsa. Ana gane da ke ko? Domin irin wannan sujadar da Binyamin ya nuna muna irin ta baka ijima sosai kana yin ta. In ka yi ta zaka ga ma wata haka dan fara makarkata, dan saboda me yake da suna wuya ke gare ta. To shine sahabbai suka ce manzon Allah in yayi sujada har sai sun kai suna tausaya mishi.
Ana gane da kyau ko? To duka wannan manzo Allah yana yin su ne dan kaskantar da kai da wa gawa ga Allah madaukakin sarki, kuma wannan dama shine abin da Allah yake so. Wa qumu lillahi qanitina, ku tsayu a gaban Allah in kuna sallah masu natsuwa, masu kankan da kanku. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna kawan ma baya son kansa in yana gaban Allah madaukakin sarki. Haka ake so mutum yayi. Mali ya ce haddathana Abdul Malik ibn Shu'aib bin al-Layth haddathana Ibn Wahb haddathana al-Lays an Darraj an ibn Hujayra an Abi Hurairah anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce idza sajada ahadukum, idan ɗayanku yayi sujada, fala yaftarish yadaihi, to kada ya shinhiɗa hannayensa, iftirashal kalbi, kamar yadda kare ke shinhiɗa su, wal yadumma fakhidaihi, kuma ya haɗa cikinsa da katattarunsa. To wannan ne abin da bai inganta ba. Kina hadisin bai inganta ba sanadan wa matanan, domin abin da ya inganta shine ciki ba a game shi da me, da ka tattaru a wajen sujada, ma'ana kaman ka dunkule a cikin sujada ka game, kamar yadda muka faɗi a baya, kaman kunkuru. Babu rukhsati fi dhalika lid-darura, babu mai bayani akan saukin da aka yi game da haka idan da larura, ma'ana idan da larura baka iya buɗe hannayenka, baka iya buɗewa kamar yadda ake so a cikin sujada, to an yi maka sauƙi. Mala ya ce haddathana Qutaybah ibn Sa'id haddathana Laysu an ibn Ajlan an Sumayy an Abi Salih an Abi Hurairah qala ishtaka ashabun nabi sallallahu alaihi wa sallama ila nabi sallallahu alaihi wa sallam mashaqqata sujudi. Sahabbai sun kai ma manzon Allah koken wahalar sujada alaihim akan su, idan faraju, idan suka bubbude irin yadda manzon Allah ke bubbudewa. Faqala, sai manzon Allah ya ce ista'inu birrukabi. Ana gane da kyau ko? To yanzu kuna iya ku taimaka ma kanku ta hanyar aje hannayen naku, ba sai kun buɗe su ba kamar yadda ni nake buɗe su. Sai dai hadisin bai inganta ba. Ana gane da kyau ko? Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fattaqullaha mastata'tum. Al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, inna ma'al usri yusra. In kana sujada ya kasance in kai yanda aka ce kinnan kana jin wahala, ko kun misali wata lura tasa baka iya ɗan yatsunka baka iya aza su a ƙasa, to kun gani wannan dalilin wahalar ko dalilin wannan larura sai a ɗauke maka azami aza ‘yan yatsun. Goshinka kana da ciwo baka iya aza shi a ƙasa a wajen sujada. Ana gane da kyau ko? Inna ma'al usri yusra, sai a yahe maka aza goshin. Idan baka iya aza goshi a ƙasa a wannan lokacin ba za ka aza goshin ba. Ana gane da kyau, sai ka duko kan naka. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Ma'ana dai wannan yana nuna duk yanda mutum ya shiga a cikin tsanani, musulunci yana lura da wannan tsananin. Addini yana lura da tsanani da yanayin da mutum yake a ciki. Sai hadisi mabima na ƙarshe ma ya ce babun fi rukhasi wal iqa'i fi takhassuri wal iqa'a. Babu mai bayani akan at-takhassur. At-takhassur shine aza hannu a bisa kan ƙugu a cikin sallah. Wal iqa'a, shi kuma iqa'i shine zaman da aka hana a cikin sallah. حدثنا هناد بن السري عن وكيع عن سعيد بن زياد عن زياد بن صبيح الحنفي قال صليت إلى جنب ابن عمر، ناي صلى أجيه ابن عمر، فوضعت يدي على خاصرتي، sai na ɗora hannayena a kan ƙuguna. Falamma salla, lokacin da ya salla, qala, ma'ana lokacin da ya ƙare salla, qala sai ce hada salbu fi salat, wannan shine as-salbu a cikin sallah. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanha anhu, kun manzon Allah ya kasance yana hani a gare sa. Ya zo a hadisi naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anis salb, manzon Allah ya hana as-salb. To shine nan sai fassara masa, ai abin da ake nufi da as-salb shine mutum a cikin sallah ya aza kugun, ya aza hannuwansa akan mi, akan kugu, domin kamar akwai alama ta reni ma ko? Yanzu ko gaban ma'aifinka ne ka zama kai ka tsaya haka ga, ai akwai reni, balle a ce gaban Allah madaukakin sarki.
To amma Yahuda haka suke ibada. Ana gane da kyau ko? Kun san dama ai babu wanda ya raina Allah kamar su ko? Sun ce yadullahi maghlula. Allah marewaci ne. Subhanallah. Hadisi na ƙarshe, ko kuma yana da kyau mu tsaya a haka sakamakon akwai wa'azi yanzu wanda suke kenan so suna iya su samu damar halarta na bakin da aka yi insha Allah. A nan za mu dakata kenan, inda muka samu daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Muna farin cikin sanar da yan uwa cewa insha Allah akwai sabon littafi da za a sa a wannan masallacin a ranar Talata insha Allah. Gobe za mu ƙara bayani akan littafin insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.